Da Salim ya je gurin mahaifiyana ya je mata kwana 2, wallahi babu irin maganan da bai biyo baya ba. Akan ai dama meye meye meye, da farko an ce na siyar da yaro, wasu sun ce na kashe, to yanzu kuma aka ce ai mun kai shi wani guri ne sai da ya girma ya zo. Maganganu dai ya dinga tashi kala da kala. Already dama su Uncle Haidar sun riga da sun san maganan da ke faruwa, amma ba su nuna min sun sani ba. Aunty Khairat ta zo ta same ni, ta ce da ni, "Na'ima." Na ce da ita, "Na'am." "Dan Allah ki yafe min duk wani abubuwan da na miki, da wanda na aikata da sani na da wanda na aikata a rashin sani." Na ce mata, "Aunty Khairat, baki taɓa yin min komai ba, hasali ma in dai ni ne na taɓa yin miki wani abu, dan Allah ki yafe min, ko da ko a sani na ko a rashin sani na." Tana kuka ta ce, "Baki taɓa min komai ba Na'ima, sai ma alkhairi da kika yi min. Ke kika kawo min farin ciki a cikin iyalai na. Kin bani abin da muka jima muka yi shekara da shekaru muke nema, abin da kuɗin mu ma bai isa ya ba mu ba, domin da ba don ke ba, da ban san ya rayuwa na zai kasance ba. Da yanzu ƙila ni da Abban Salim mun riga da mun rabu tun da jimawa. Amma kuma gashi nan kin zo kin saka mu cikin farin cikin da ba mu yi tunanin za mu same shi nan kusa ba." Na ce mata, Aunty Khairat kenan, wannan Allah ne kawai ya sa ta jikina zai fito. Ni haka baki taɓa yin min komai ba." Ta ce, "Na'ima, na san duk wani abubuwan da ke faruwa da ke. Duk wani maneman ki da suka zo da ake kora miki su da sunan kin taɓa yin ciki, amma kin yi ciki kin siyar da yaro, wasu na cewa kin kashe yaron. Duk mun sani, ba wai ba mu sani ba. Yanzu ina so ki yi min wani alfarma." Na ce, "Faɗi ko ma menene Aunty Khairat, insha Allahu zan yi miki." Ta ce, "A'a, ina son ki yi min alƙawari duk wani abun da na faɗa miki ba za ki bijire min ba, sannan za ki amince. Kin san dai ba zan cutar da ke ba. Dan Allah ki min alƙawarin za ki amince da wannan alfarman da na zo miki da shi." Na ce da ita, "Ki faɗa min ko me, ki faɗa min ko me, insha Allahu zan miki in har bai fi ƙarfina ba." Ta ce, "Kin yi alƙawari?" Na ce da ita, "Eh, na yi alƙawari Aunty Khairat, faɗa min ina jin ki." Can ta yi shiru, ta ce min, "Na'ima." Na ce, "Na'am." "Kin san ba zan cutar da ke ba ko?" Na ce da ita, "Eh." Ta yi shiru can ta ce da ni, "Na'ima." Na sake ce da ita, "Na'am." "Ina son ki auri Uncle Haidar." Da ta faɗa min wannan maganan, na ji wani abu ya soke min zuciya na, sannan na ji zuciya na ya tsinke. Na ce, "A'a Aunty Khairat, ko dai wani abu na damun ki ne? Kin san da wa kike magana kuwa? Ni ne fa." Ta ce, "Na sani sarai, na san ke ɗin ne Na'ima. So nake ki auri Uncle Haidar. Na yi miki alƙawari insha Allahu zai baki farin ciki kamar yadda wani saurayi zai baki. Don Allah ki auri Uncle Haidar." Na yi shiru, na ce, "A'a Aunty Khairat, ba zan iya ba. Wannan ma ai cin amana ne, ba zan iya ba, ba zan iya auren Uncle Haidar ba. Hasali ma ina ganin Uncle Haidar kamar kawuna ne, ba zan iya auren shi ba. Ba zan taɓa iya auren mijinki ba. Don Allah ki yi haƙuri." Ta ce da ni, "Na'ima, kin san dai ba zan cutar da ke ba. Sannan Uncle Haidar shi ma ba zai taɓa cutar da ke ba. Don Allah ki amince ki auri Uncle Haidar. Wallahi zai baki farin ciki fiye da tunaninki." Na ce mata, "A'a, ni ba zan iya ba." Na fita daga ɗakin, na wuce cikin gida. Na wuce cikin gida, na wuce garden ɗinsu, ina zaune ina tunanin shin me ya faru da Aunty Khairat? Meye damuwanta da har za ta ce na zo na auri Uncle Haidar? Meye ne damuwanta? Kawai sai na ganta a kaina, ta ce da ni, "Na'ima, na san duk wani abubuwan da ke faruwa a gida. Na ji labarin duk abubuwan da ke faruwa, kin sani. Don Allah ki auri Uncle Haidar. Idan har kika auri Uncle Haidar, wallahi tallahi hankalina zai fi kwanciya. Bana son ki je ki auri wani wanda zai cutar da ke ko ya miki gori nan gaba. Wallahi ko da baki haifi ɗana ba, ko da baki yi min renon ɗana a cikin jikinki ba, wallahi da Uncle Haidar ya je ya yo min kishiya a waje, gwara ya aure ki." Na ce da ita, "Aunty Khairat, shin maganar auren shi ya sake tashi ne?" Ta ce, "A'a, kawai ni dai so nake ki auri Uncle Haidar. Na san za ki riƙe min Salim, za ki tarbiyyantar da shi, sannan za ki riƙe shi da amana. Na yarda da ke, na san ba za ki taɓa cutar da ni ko ki cutar da Salim ko Uncle Haidar ba. Sannan na yarda za ki riƙe min Uncle Haidar da amana ko da bayan bana nan." Na ce, "Me yasa kike magana haka? Me yasa kike kawo maganar mutuwa a maganar mu? Daga kawai maganar auren Uncle Haidar shine ki fara kawo maganar mutuwa? Don Allah Aunty Khairat, ki daina." Kawai sai gani na yi Aunty Khairat ta tsuguna gwiwa bibbiyu a ƙasa tana hawaye akan dan Allah dan Annabi ki taimaka ki auri Uncle Haidar. Idan baki taimaka min kin auri Uncle Haidar ba, ban san ya rayuwana za ta kasance ba. Ba zan iya barin Uncle Haidar yayi rayuwa da wata ko kuma ɗana yayi rayuwa a hannun wata ba.
Amma a ce ko da bayan raina ne, idan har kika auri Uncle Haidar, wallahi zan fi kwanciyar hankali. Na san suna hannun wanda za ta riƙe su da amana, za ta kula da su. Na yarda da ke, za ki kula min da tarbiyyar Salim, za ki riƙe min shi da amana, ba za ki musguna mishi ba. Na san za ki tarbiyyantar da shi yanda ya kamata. Don Allah ki yi min wannan alfarma. Daga wannan ba zan sake roƙon ki komai ba. Don Allah Na'ima, ki taimaka wa rayuwana. Ni dai ina zaune ina kuka, domin ban san me yake damun Anty Khairat ba. Ya za a yi ta ce wai ta dubi idona ta ce na zo na auri mijinta? Uncle Haidar fa, wannan mijin nata da yake tsananin son ta, shin zai ma so ni? Me yake damunta? Ko dai sun samu matsala ne? Na ce, Anty Khairat, shin kun samu matsala da Uncle Haidar ne? Ya ce zai rabu da ke ne? Me yasa kike maganan tafiya? Ke za ki zauna tare da su, za ki tarbiyyantar da yaronki. Babu wata macen da za ta yi miki renon yaronki har ta tarbiyyantar da shi fiye da ke. Ke ɗin ce za ki rayu da yaronki. Ta ce, ba za ki gane ba Na'ima. Amma ni dai don Allah don Annabi ki yi min wannan alfarman. Idan ma tsoron Umma kike, ni da kaina zan je Suleja na je na ba ta haƙuri, na je na roƙe ta wannan alfarman. Wallahi daga wannan ba zan sake roƙon ku wani alfarma ba. Ki taimaka ki yi min wannan abun. Na riga da na yi wa Uncle Haidar magana, shi ma ya amince. Ban taɓa tsammanin za ki ƙi amincewa da buƙata na ba Na'ima. Tunda har na iya sa Uncle Haidar ya amince zai aure ki, me yasa ba za ki yadda ki auri Uncle Haidar ba? Shin ko kin gan shi da wani mummunan ɗabi'a ne? Don Allah idan ma wani mummunan ɗabi'a yake da shi, ki taimaka ki tuna zaman tare da muka yi, ko don ni ki kauda duk wani abun da kike tsoro ki aure shi. Kar ki biye wa abun da mutane za su faɗa. Na san kina gujewa abun da mutane za su faɗa, a ce 'yar aiki ta zo ta ƙwace min miji. Amma ki sani ke yanzu ba 'yar aiki ta bace, ke yanzu 'yar uwana ne. Don Allah ki taimaka ki auri Uncle Haidar. Shine maganar da ta ci gaba da maimaitawa. Ina zaune ban ce komai ba. Duk abin duniya ya ishe ni. Meye damuwanta? Ban sani ba. Wallahi ni kan dai a tunanina dai ban san Anty Khairat za ta zo min da wannan abun ba. Gashi na yi mata alkawarin zan yi mata duk wani abun da ta roƙe ni. Amma kuma wannan abun da ta roƙe ni, shin zan iya? Shin zan iya auren Uncle Haidar? Uncle Haidar ne fa, mijin Anty Na'ima. Can da na ga magiyan yayi yawa, gashi tana ta kuka kuma ta tsuguna ta ƙi tashi. Ta ce sai na amince da alfarmanta kafin nan ta tashi. Na ce, Anty Khairat, ki tashi, ki bani lokaci zan yi tunani a kai sannan zan sanar da ke. Don Allah ki daina kukan nan, wannan kukan da kike yi yana tayar min da hankali. Ki yi haƙuri ki tashi, zan yi tunani insha Allahu. Ta ce, eh, na san za ki yi tunani, amma ban san me zai biyo bayan tunaninki ba. Ni dai kawai dai babu abin da nake da buƙata a yanzu sai dai ki taimaka.